Duk mai shatale ma gwamnatin nan kafa, wallahi azim ya sani ko a kusa ko a nesa sai Allah ya jarabce shi. Saboda ita wannan gwamnatin fa gwamnati da Allah ya kawo ta, babu ƙarfin Madugu, babu ƙarfin Abba, babu ƙarfin mu 'yan gwagwarmaya. A an yi gwagwarmaya, amma Allah shine ya tabbatar da gwamnatin nan. Kowa ya sadu da ya gane cewa lalle lalle gwamnatin nan Allah ne ya kawo ta. To duk abin da Allah ya kawo shi, ka zo kana yaƙi da wannan al'amarin, to ka sani cewa kanka kake ruguzawa. Duk wanda aka ba amana, mai girma gwamna ya kalle ka ya ce zo ga wata amana, riƙe man nan, kawo man nan, kai ƙoƙari ka cika wannan amana. Kada mutane su kama ɗauka cewa ai giwa ta faɗi ko banza ta faɗi, su suna ganin duk abin da zaka sama wannan kama mai ba abin za ta maka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kamar kullum, ka san kullum abin da Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Kuma duk manomi na kirki, a duk lokacin da ya kasance a ce ya je gona ya shuka iri, to duk irin kyan irin nan da ya shuka, to alamar cewa shi ƙwararre ne, to ya ci gaba da zuwa gewaya. Abin da iyaye maza ka ana cewa an je gewaya. To ya kamata a ce duk bayan kwana ɗaya biyu ya kewaya ya ga wani hali gonar take ciki. To mun kafa gwamnati kuma alhamdulillahi yasa kake gani na ma lazimta ma kaina cewa duk satin duniya in dai ina gari zan zo ko Juma'a ko wata rana makamanciyar wannan, mu zo mu ga wani hali wannan shukar da muka yi, mun yi dashen alkhairi, kuma wannan dashen alkhairin da aka yi, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Kuma sannan abubuwan da aka yi ma al'umma alkawari ana cikawa? Sannan kuma wani gurare ne gwamnati take buƙata a bata shawara, a bata shawarwari? Saboda mu ne a haƙun ba wannan gwamnatin shawara, saboda an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mashi yoyo.
To ana ganin injiniya, kamar in kun gano abin da ya kamata a gyara, kamar ba kwa fitowa ku ce a gyara.
Haka ban dariya. Ko wani kwamishina wai ya kira ni, "Injiniya, abubuwa suna kyau, an gode, amma dan Allah a ɗan rinƙa gyarawa wajen da kake ƙoƙarin cewa a rinƙa cewa mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, a dai ɗan rinƙa wai ɗan sassautawa." Kawai ne dariya. A kan kawo maka suna ma ya ce ban mai na mai ba daidai wani. To abokina da ni a gudi ne bai ma girme ni ba. Na ce to ni yanzu yaushe za ka zo ka gaya min ka ce wai ban gaya mai girma gwamna ya ji tsoron Allah ba? To tsoron ka zan ce ya ji? Ai abin da kake mu yanzu iyayenmu da suka haife mu ma, mu tsakaninmu da su nasiha ne. Kuma dama addinin Musulunci addini ne na nasiha. Ƙarshen ƙawar da kake mutum shine ka ce mashi ya ji tsoron Allah. Ƙarshen ƙawar da kake mutum shine ka ce mashi yayi biyayya ga Allah. Mai girma gwamna idan bai ji tsoron Allah ba, idan bai yi biyayya ga Allah, wallahi summa tallahi ba za mu yi nasara ba. Amma wannan tsoron Allah da yake sawa da tausayin al'umma da yake ji, kuma mu da muke kallon shi mu faɗa mashi cewa ji tsoron Allah, saboda muna mai kallon uba ne a gurin mu, saboda tsabar soyayya da ke tsakanin mu da shi, to mu ne hakikanin masoyansa, kuma ba za mu taɓa daina cewa mai girma gwamna ji tsoron Allah ba. Yanzu ma ina ƙara faɗa, mai girman Allah, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa amana ce Allah ya baka, kuma Allah zai tambaye ka amana al'ummar jihar Kano daidai da ƙwayar zarra. Billahi allazi la ilaha illa huwa nake ga maka, ka gane ai dan jarida, daidai da ƙwayar zarra idan akwai wani haƙƙin al'umma a wuyan mai girma gwamna, ba zai tsallake gaban Allah ba, sai an yi bayani, saboda nauyi ne. Kuma mai girma gwamna shi ya rungumo ya ce zai iya, mu kuma muka tabbatar cewa ya fi na da nagarta, muka mara mai baya. To dole ne mu zo mu gaya mashi girman Allah, mu ce ya ƙoƙari duk abin da zai yi kamanta ya ji tsoron Allah, ya abin da zai iya ragowa Allah ya cika mashi. Sannan abin da nake son mutanen mu su gane na wannan gwamnatin, kullum abin da muke faɗa, ƙarshen soyayya shine a ci gaba da gwamnati addu'a. Wannan gwamnati tana da ƙalubale. Yanzu jiya jiyan nan gurin wani abun takaici da ya zo kunnuwa na, kuma na bincika na gani, yaran nan wanda suke a danja, lokacin nan muna fita kamfen, duk inda muka je danja sai kaga sun tsare mu suna ɗaga mai girma gwamna hannu. Mai girma gwamna ya tuno da su, ya zo ya ce bari a tattaro su duk wani junction, duk wani roundabout da ke garin nan, a ɗebo su a ba su jari na naira 50,000 50. Amma saboda akwai wanda suke ma gwamnatin bita da kulli, wanda ba su son su gwamnati ta nasara, suka je suna samo sunaye wasu ma akan a cikin kwararo za su je su ɗebo su gabacin ga yaran can da suke akan danja su da saboda su aka ƙirƙiri wannan program ɗin. Amma suka je ana suka tattaro sunayen saboda wanda aka ba har kai su kansu ba su san yadda tsarin yake ba. Yasa muke gaya mutane, in ba za ku zo ku kawo bawan Allah nan ba ku taimake shi, amma in yana yi kuna shatale mai kafafuwa, Wallahi azim Allah ba zai bakku ba. Kuma duk wanda yake shatale ma gwamnatin nan kafa, za ka ji ɗan jarida.
To baka ganin cewa injiniya
Duk mai shatale ma gwamnatin nan kafa, wallahi azim ya sani ko a kusa ko a nesa sai Allah ya jarabce shi. Saboda ita wannan gwamnatin fa gwamnati da Allah ya kawo ta, babu ƙarfin Madugu, babu ƙarfin Abba, babu ƙarfin mu 'yan gwagwarmaya. A an yi gwagwarmaya, amma Allah shine ya tabbatar da gwamnatin nan. Kowa ya su da ya gane cewa lalle lalle gwamnatin nan Allah ne ya kawo ta. To duk abin da Allah ya kawo shi, ka zo kana yaƙi da wannan al'amarin, to ka sani cewa kanka kake ruguzawa. Duk wanda aka ba amana, mai girma gwamna ya kalle ka ya ce zo ga wata amana, riƙe man nan, kawo man nan, kai ƙoƙari ka cika wannan amana. Kada mutane su kama ɗauka cewa ai giwa ta faɗi ko banza ta faɗi, su suna ganin duk abin da zaka sama wannan kama mai ba abin za ta yi maka. Mu yanzu da aka fa gwamnatin ba a ba mu komai ba, ba a yi mana komai ba, da mu aka yi komai. Tun asalin asali da mu aka yi komai.
To baka ganin injiniya cewa kamar waɗanda ba su cancanta ba ne ba ake ɗauko ake ɗorawa?
To amma ba a yi mana komai ba. Amma da muka kama Allah, asirin ya tunu.
Eh, wai baka ganin cewa wanda ana ba wa waɗanda ba su cancanta ba ne bai yasa ake samun wannan matsala?
Shine magana da muke magana cewa duk wanda yake ganin an ɗauko wata amana an bashi, yana ganin cewa zai maida wannan amana ya maida ta a nama ya cinye a cikin cikin shi, to wallahi bai ci ma kanshi komai ba illa wahala. Abin da muke gaya mutane, su zo su taimaka ma gwamnatin nan, gwamnatin nan ta yi nasara. Su taimaka ma gwamnatin nan, so muke shekara nan da shekara ɗaya, kaga yanzu an yi ɗaya, in aka ƙara ɗaya, to kasance a ce baka da wanda zai zo ya magana akan wannan gwamnatin da niyya ko da zumma ya suke ta, saboda alkhairin ta ya ninninka aka san haka.
Wai kuma ana ganin fa cewa kamar dan ba ku shiga daga ciki ba ne ba shi yasa kuke ta wannan maganganun. Kuma da za ku shiga daga ciki kamar za a jiyo bakin ku yayi tsit ne.
To ai baka sani ba. Ai ni kusan ma an ce kila ba mamaki ma yasa mai girma gwamna ya ce kai bari in sa injiniya akan Jack. Ai ni baka sani ba. Kai mu tun ana campaign. Kai ni fa ganga gani ko? Ka kalle ni da kyau. Wallahi wallahi sama tallahi ba wanda ya san mai bambadanci. Haka nake. Ba na yi. Ban taso inda ake yi ba. Kuma ba tarbiyyar gidan bace ba. Amma mutuntawa, ganin daraja, karramawa da ana yi. Amma magana wai in maka bambadanci, to in ne maka bambadanci, ashe ma ina tunanin cewa akwai wani abu da zaka iya mai yauta ko gobe ta. Ashe tunanin nake ma na ba Allah. Yanzu inda a ce bambadanci na riƙe ko wani abu, yau ba shekara ba bakin shekara ɗaya muke da kafa gwamnati, me aka yi mun? An daidai da abin da ya kai darajar lera fiye wata an mun me ban yi kashe ba a cikin harkai. Ni fa nake gaya maka cewa rayuwa ta ma na ba da. Duk inda ka iske gwamna zai fita, mota ta ce a gaba, tashi a baya. A amma kuma sai in ce zan saki Allah. Yau inda a ce gwamna nake jira ya min, da yanzu asiri na bai tonu ba. Amma har gobe wani lokacin gidana ma sai dai in tsallake, saboda mutane za su zo masu buƙata. Wani zaka iya kai, wani ba za ka iya baka bashi haƙuri. Dama ba mai iyawa sai Allah. Gwamnan ne ya bani ya ce a rinka ba su. Abin da nake son ka gane, duk wanda ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makrajan. Ka gane ai gun in dai har zaka dogara ga Allah, wallahi sama talla Allah ya san maka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mana cewa da a ce mun yi dogaro da Allah, mun mai da al'amuran mu ga Allah kamar yadda tsuntsu yake mai da al'amuran shi gurin Allah. Tsuntsu baya aje abincin gobe, amma kuma cewa duk yamman duniya tsuntsu kuma zai yi ta kunnin shi a ciki saboda godiya Allah. Haka ake son ka zama in kana in kai da Allah ya maka. Amma ba wannan layin ba fa kowa ba ne zai iya. Sai an ka san imanin ka ba zai ɗauka ba, to wallahi kana fara ma zaka dina. Amma an kai da ma Allah ne mai yi. Tun a can mu mai yadda Allah shine mai yi. Wannan gwamnatin nake ga maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga A ɗinta har Z ɗinta, ba ka da wani wanda ya isa ya zo ya ga min aqida. Babu shi, babu dan, wallahi summa tallahi babu shi.
Duk waɗanda ake da su.
Ko ma waye, ni nake ga maka wannan. To mu ƙarshen aƙida nake gaya maka, ɗan jarida, ƙarshen aƙida tun 2018. Idan ka ganni a cikin mota, in yau ne sai mota, to insha Allah gobe hoton Abba ne ko hoton Madugu, ko a gidan Madugu ko a gidan Abba akwai wanda yake wannan abun. Kuma zan shiga cikin masoya, zan shiga cikin makiya, ba inda ba na yawo a ƙasar nan. Duk in na ga dama ta kaɗa ma harkar business ina zan tafi. Kuma mu kaɗai ne za mu kama hanya, za mu je, za mu tai kasuwa, a ce mana kai akwai fita. Lokacin ana fice-ficen nan, ka san wani abu muka sa kan mu a tsarin kwasi ya sa muka kare Ganduje. Duk Juma'a, Asabar, Lahadi, wannan mun sadaukar da ita. Duk inda aka yi mutuwa ko ɗaurin aure he mun je. Saboda me? Mun ga cewa ana buƙata a jajirce. So suke su matar da mu, a mantar da mu, amma muka ga masu cewa kullum motsi muke yi. Wannan motsin kai ana corona ma mun motsa. To wannan motsin da muka rinka yi shine tabbatar da wannan nasarai. Kuma mun yi wannan abun, mun yi bi amwalihim wa anfusikum. Ka gane ko? Kaga Allah ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum. To duk wannan mun yi da kuɗin, mun yi da dukiya.
Ka gane ko? Kuma ba ma jira a bamu, kuma dan ba a bamu ba mu ji haushi ba. Babban abin da muke farin ciki da shi ne yanzu, abin da fi komai farin ciki a ce wannan gwamnati ta yi abin alkhairi. Na tabbata a sunnan Allah ina da kamashona, za a ce injiniya, ba mamaki duk abubuwan ma da nake yanzu cikin rufin asiri wannan dalilin ne. In aka yi ayyukan alkhairi, Allah ya kalle ni cewa an gina wani abin alkhairi da ni na ba da gudunmawa a buɗa man. A hanyoyin Allah sun fa na cali. Ka gane ai, ka san cali? Kai ba ka san cali ba, sabon dan wasan kwaikwayo ne.
Da me injiniya zai karkare?
To a taƙaice abin zan karkare shi, aikin alkhairi da mai girma gwamna yayi. Mai girma gwamna, mun gode maka. Wallahi na ga maka mutane kashi kashi, aji aji sun same ni, "Injiniya, da Allah ya za ya ta bar ci qualifying ba, ya ta kaza, kanina." Na ce ku yi haƙuri. To alhamdulillahi, ta hannun mikiya mai hangen nesa Umar Haruna Doguwa, mai girma gwamna yau ya ware zunzurutun kuɗi kawai a je a biya ma 'ya'yan talakawa wannan kuɗi su je su kama harkoki, su je su jaraba wasu wanda da wasu daga in ba dan haka ba karatun su ya gurgunce. To mai girma gwamna, ka kyauta. Kamar yadda muka yi a gun 'yan fansho muka yi ta magana, yanzu ga nan ka zo ka saka, kuma suna nan suna jira, ba su fara jin alert ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a yi hanzari a sakan mutanen marasu su ma. Wa'annan bayan Allah suna da hidimomi a gaban su. Yanzu ga harkar sallah ta zo, ga harkar dama so 'yan fansho dama magana ce kila ta sayan gida ko ta rashin lafiya ko ta aurar da 'ya'ya. Mai girma gwamna, ka saka kuɗin nan an ji shiru. Ya kamata dai a yi ƙoƙari a tura, a tura, kada a ce wannan watan ya ƙare ba a fara sakan mutanen haƙurinsu ba. Wa'annan kuma yara ɗalibai 'yan makaranta da aka biya masu wannan kuɗi 'yan jihar Kano ne, mun yi farin ciki. Mun ga 'yan ɓangaren hamanya suna baƙin ciki, saboda su kullum abin da suke so su ga gwamnatin nan ta musguna ma talakan jihar Kano. Tsakanin gwamnatin Abba da talakan jihar Kano ka hataini, kuma ɗan juma ne ɗan jummai. In Allah ya sa ba a taɓa samun saɓani ba. Allah ya riko da hannun mai girma gwamna ya ta aikata abubuwan alkhairi. Duk abin da zai wanda ba na alkhairi ba, Allah kada ya bashi dama yayi. Kuma duk makarraban shi, duk wanda yake ganin yana da wata dama a cikin harkar gwamnatin nan, yana son ya mai da hannun agogo baya, komin girmansa, in ya kai tsayin sabis ɗin kamfanin waya, Allah ya dawo da shi ƙasa. Ba mu buƙatar wani ya dawo da hannun agogo baya, ba mu buƙatar komai gurin kowa, gurin Allah muke nema.